Da Allah baka isa ba.
Me ke nufi?
Ni za ka kalla? Ka kalle ni ka yaudare ni? Wallahi baka isa ba.
Daina kula ta nasi. Abin da kike so da kai kenan.
To shine ne? Shine me? Mazan yanzu ma ko baka ce kana son su ba ma ya aka kare, ballantana ka ce kana son su.
Ai yanzu namiji ya kai kansa ma ce yana son mace. Kwana nawa ake yi?
Kusan ni dai fa ina bayyana da gaske a duk yadda ta zo.
Dan baki ki ba, me yana daga hankalinki?
Akwai matsala ne?
Ina mijinki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa, macuci azzalimi. Dan Allah malam, tunda aikin gama ya riga ya gama, ka yi haƙuri ka daina bina.
Rudani. Wallahi wannan al'amarin duk shi da ne dan akwai rudani a cikinsa. Ni na rasa ma me zan ci. Abu ne a duhu, ba ka tunanin cewa zai zama matsala gare shi? Ba haka abin yake ba.
Allah ya ba mu mafita. Kowa ya gani ya ga yarinyar ta faɗa fiye budurwa.
Ko ke ma kina bin bayan sa ne? To ayan samu labari.
Thinking something does not make it true. Wanting something does not make it real. Sometimes life is just an illusion.
Ba za mu taɓa barin wannan abun ba. Dole ne mu miƙa Sadiq kotu. Ai tona asirinsa, ai tozarta gidanmu ne.
Ƙarya ne.
Gaskiya.
Ba zan tsaya ja in ja da ke ba, amma ya kamata ki ƙara tsayawa ki nazari.
In 2017, this journey starts from London and ends in Nigeria. Who made it possible? It's the unflappable and unsinkable gentle giant producer, Abubakar Bashir Maishadda, and the incredible outstanding company, Al Mubarak International Limited. Rudani.
Zuciyata tana cike da rikici gami da rudani. Na so a ce ana iya hangen zuciya. Na tabbata da kin zubda mata da hawaye.
I love you so much and I care about you a lot.
I will explain everything to my dad.
Please don't keep me waiting for too long.
Rudani. Agitation, anxiety, danger, disorder, distress, dilemma. Rudani.
Shi na man ba zan yi tsawon rai ba.
Ba fa yin kaina ba ne, umarni aka bani kuma umarni.
This film is a cliffhanger, grabber, page turner, pot boiler, capable of testing you to your seat, making you wanna know more. Rudani.
Duk mace ta gari ba ta taɓa faɗin sirrin mijinta.
Wallahi zuciyata za ta iya bugawa.
Ki yi haƙuri dan Allah.
Karɓi ƙaddara.
Rudani. Jamilu Ahmad Yakasai movie. Story idea, Abubakar Bashir Maishadda. Screenplay, Nasir S. Gwangwazo. Producer, the unflappable and unsinkable gentle giant producer, Abubakar Bashir Maishadda.
Ba za a bata haka ba.
Official trailer, MS Nage. Rudani. Directed by Ahmed A. Bifa.
Ba zama muka zo da zuwa ne zan tafi da Habiba.
Wallahi ƙarya kike, duk da ke kika haife ta.
Allah ko mara kunya.
Zan ga yadda za a fita daga gidan nan ba Habiba. Habiba!
Ai in kin ga yana taki an baki, sai an gama binciken da aka ce za a.
To ku tabbatar kuna shirin ɗaukar dala babu gabo.
Daga ranar da aka ɗauko ƴarku aka kawo gidan nan aka ɗauko da laba gaba.
To za ku amsa kiran kotu dan za a je a karɓar mana hakkin ƴarmu da kuka salwantar da rayuwarta a nan gidan.
Allah ka raba ni da wannan rayuwa wanda babu komai a cikin ta sai ruɗani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habiba. Ke! Me wannan zagani?
Rudani.
Al'ummar mu, our people.
From the makers of Siyasa ko Ƙabilanci.
Iya kashe mutum ba komai ba ne a gurina.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo.
In ma ɓarewa za ta to ta tsare.
Shi mahaukaci zai iya tafiya tsirara ya fitar da nasa kan, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake, ba abin da yake damun.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane 'yan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, kuma ba za su taɓa ci ba.
Ku sani, lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shi ne lokacin da yake kashe ruwa.
Ejo, ejo,
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar.
Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya ba mu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in je ku ba zai mu haka ba, kada ni abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.
Al'ummarmu, our people.
Kar ka ɗauka fa filin iyakacin nan ne. Kaga wancan filin da ake basketball, abin da ya zuwa bakin titin can har zuwa wannan iya wayan zuwa nan duka filin ne. So da aka zuwa nan gaba idan kuna buƙata can din ma sai a sayar muku. Yawwa.
Yasa ka tsawwala?
A'a, ni fa ban tsawwala ba. Dillalai ne fa irin ku suka zo suka yi wa gurin nan kuɗi. Ka ce an tsawwala? Ana maganan fili mai fuska uku, za ka iya fuskan gidanka ta nan ko ta nan ko ta can kuma ka riƙa maganan tsawwalawa.
Alhaji, a dai duba da
Ina ganin ya kamata yi mana da rage wani abu, Alhaji.
Sai dai in rage filin a bar muku a yadda kuka yi magana, ba dai in rage kuɗi ba gaskiya.
Ya Alhaji.
Ai ba rage fili ba.
To ai ba za mu yi ta maimaita magana ɗaya ba.
Ai ina ganin Alhaji, na ga nan gaba ni ma idan ka zo siyan katifu na san yadda zan yi. Ni ma ai shi ne.
Eh, zan zo Eh, zan zo siyan katifu, amma sai dai idan zan aurar da yata, kafin lokacin zaka san irin ragin da na maka a filin nan.
yanda ya banka mun.
Wannan
Wurin nan
dai duba dai kawai.
Mu je kawai sai a biya gurin.
Shi kenan fakat, amma a tsaya ta wannan. Bismillah. An zo wajen su bakwai kenan filin nan ana ta yin magana ɗaya. Salamu alaikum. Fatima. Fatima. A'a. Fati? Wai ina ta shiga ne? Fati? Fati? Fatima? Fatima? Kai Bala? Bala?
Sabbe ni. Barka da hitowa.
Ina haya Fatima ta je ne?
Ta fita ne?
Ya ina tambayan ka kana tambaya ta. Ba kai ba ne mai kula da gidan?
Eh, to tana ciki bata fita ba.
Na duba ko ina a ciki ban ganta ba.
To, ni dai ina nan ban ga hitarta ba.
Ba ga fitanta ba, layar bata kenan ta matsa ta bace ko?
A'a, ba ina nufin ta bace ba, sabbe ne. To gaskiya dai in ba a ganta ba to abin akwai tunani ciki.
Ya kamata a
Yaushe rabon da ka ji motsinta?
Ta daɗa. Tun kahin ka hita.
Ba ta cikin gidan nan, babu inda ban duba ban ganta.
To sabbe ni ka diba ko kila lalura ce ta kai ta banɗaki. To ka kira wayarta.
Ban kira wayan nata ba, zan fito in kira ka ina tambayan ka. Kai wani irin mahaukaci ne.
Ya hankuri, ya hankuri mai gida, ya hankuri.
Hello? Khadija? Da Allah Fatima ta zo gidanku ne? Ok, ba ta zo ba? Ok, to shikenan, nagode. Hello Khairat. Barka dai, a gida. Kuna tare da Fatima ne da Allah? Ok, to shikenan. Nagode. Yake faruwa ne?
Kai, wa'annan. Hajiya?
Na gaji.
Na haɗu hajiya.
Tana nan?
A'a, ba ta ciki wallahi. Wallahi ta hita.
Ina ta je?
Da mai gidan ma dai nan shi taho shi na da ɗata.
Kamar minti nawa?
Eh to a wani minti 5 ko in ce a minti 40 ko 45.
Shi ne tun lokacin bata dawo ba?
Ni dai wallahi ban sani ba. Dan dai sai dai ki kira wayarta. Don shi ma mai gidan ya ce ya kira wayarta amma fa ba a ɗauka ba.
Kai kana ina a lokacin?
A'a, ina nan tun ɗazu ba inda na tafi.
To ba damu. Zan shiga zan jira ta duk inda ta je, na san ma za ta dawo.
To a hito lahiya.
Salamu alaikum. Fatima. Fatima. Take nan tana ciki. Salamu alaikum. Fatima. Fatima. Takilan tana bacci. Salamu alaikum. To, mutum kuma ko tana toilet ne. Fatima. Fatima. Bari in jira ta.
Tun da aka raba gadonmu nake ganin abubuwa masu tsoratarwa a tattare da Adam.
Kamar yaya kike nufi?
Kamar so yake mallake komai.
Mallake komai kuma?
Ina tsoron kada abin da ya faru da Zulaiha ya zo ya faru da ni.
Adam ya kashe ki, ya mallake dukiyarki, haba Fatima. Ni a tunanina Adam ai yana son ki.
Haka nake tunani da Zulaiha. Ai Awal yana santa. Amma kuma kake manta maza sun fi son kuɗi fiye da mata.
Ba na jin Adam zai iya kashe ki domin kawai ya mallake dukiyarki.
A tunanina Adam mutum ne mai ƙoƙarin neman nashi. Kuma biki tsare mai komai ba. Wata sha'awa ne ma zai sa da Adam zai kawar da ke don ya mallaki dukiyarki? Amma ina jin an ce nan ba da daɗewa ba Adam zai ƙara aure. Gaskiya ne?
Magana aure barazana ce kawai saboda ya mallake dukiyata.
Duk sheɗan ke saka miki duk waɗannan abubuwan a gare ni. Amma ina son ki sa ido da kyau. Kuma duk abin da ya zo ba ki sanar da ni farko. Don ba na son ki abin da daga baya za ki da na sani. Me kike sha'awar sha?
Kuma me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am. Dan ke ɗauke hito?
Eh, na fito.
To.
Mai gadi, ba kowa a cikin gida. Ka tabbata baka ga fitan Fatima ba?
A'a. Nan ne dai bata huce ba wallahi. Anya ba ta cikin gidan nan. Ke ko diba ƙwarai.
Me yiwa?
Wow.
Fitar da ita akai.
A'a. Hitar da ita a'a. Wa zai hita da ita to?
Ba ku mene mai gadi, ba za ka gane ba. Zan tafi ba.
To.
Sai an jima.
To. A hidda ta? Wa? Ni wallahi ga su dora min jidali a ce ni dai wallahi ban ga hitarta ba.
Ba sayan gurin ba ne matsala, ta yadda gurin zai kawo mana kuɗi shine abin dubawa. Don farashin da suka kawo suka zo da shi, ina ganin ba zai ma isa a sayi wani filin da shi ba.
Haka ne, amma ni ina duba kasancewar wurin cikin gari ne.
Hakan ma abin dubawa ne, amma
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, akwai matsala.
Wani irin matsala kuma?
Hajiya, Fatima. Adam ya kashe Fatima.
Amina? Kin san abin da kike faɗa ko Amina? Adam ya kashe Fatima?
Tabbas Hajiya, Adam ya kashe Fatima. Ina son a kira 'yan sanda.
To amma me kika dogara da shi har kike tunanin Adam ya kashe Fatima?
Hajiya, saboda ya mallaki dukiyar da ta tara. Ta zo gidan mu ranar nan ta sanar da ni da cewa tana tunanin Adam yana yunƙurin kau da ita daga doron ƙasa. Amma tana tsoron ta faɗa don ba ta son zargi ya shiga tsakaninta da mijinta. Sai na sanar da ita da cewa idan har zargin da take ya tabbata gaskiya ne, to ta sanar da ni. Ɗazun da safe sai ta yi min test da yanzu akwai matsala. Na yi ta kiran wayanta ba ta ɗaga ba. Lokacin kuma ina wajen ne, ne abin da ya zama dole da na yi, na hau mota na tafi gida. Bayan na isa cikin gida, sai mai gadi ya sanar da ni da cewa ni ba ta nan, domin ɗazun ma Adam ya yi maganar cewa ta fita amma bai san inda ta je ba. Mai gadi ya tabbatar min da cewa shi bai ga fitanta ba, don ko nan da nan bai je ba. Na yi ƙoƙari domin na ga na shiga cikin gidan. Bayan na shiga cikin gidan, na duba ko ina ban ganta ba. Na shiga cikin ɗakinta, sai na ga jini ne a ko'ina. Ina leƙa ƙarƙashin gadonta, sai na ga jini ne shi ma a gurin.
Dan har ya taɓa bango amma an goge shi. Ina juyawa sai na ga waya. Bayan da na ɗauka wayar ta na fito, ina cikin tafiya, ina dudduba cikin wayanta, sai na ga ƙoƙarin da ta yi domin ta tona asirin wanda ya aikata abin da ya faru. Gashi nan.
Dan Allah Adam, kar ka kashe ni. Wallahi kuɗin suna ofis ɗina, ka je ka ɗauka. Ga makullin ofis ɗin nan. Takardun filin suna cikin akwatin kayana daga can ƙasa. Dan Allah kada ka kashe ni. Dan Allah Adam. Dan Allah. Dan Allah. Ah! Ah!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dubai. Yaushe za ka tafi?
Goben Allah ya yarda.
Amma me yasa baka sanar da ni ba sai yau?
Tafiya ce ta zo urgent wallahi.
Urgent? Kwana nawa take ɗauka visa ta fito ma? Me yasa tun wannan lokacin baka sanar da ni ba?
Ai da ni da Fatima muna da visa already. Kin manta kwanan da muka dawo?
Yaushe za ka dawo?
Gaskiya ba zan dawo ba, sai dai zan yi miki aike ki same ni a can.
Same ka a can garin da yake garin ku ne ko?
Ba ki yadda ba kenan. Shikenan za ki gani. Ni barin wuce, akwai inda zan je yanzu.
Ha, me kake nufi? Kana nufin har mun yi sallama kenan?
Ba mi sallama ba, dan gobe kafin in tafi zan zo mi sallama. Kuma na je gida ma zan kira ki a waya, akwai dan maganar da zan yi.
Hajiya, kun shiga cikin gidan ne? Ba ku shiga ba? Okay. Officer, officer, stay with it. Stay with him. Hajiya, ku zo mu je ku nuna mana.
Kun yi bayanin.
Nace ka tsaya nan. Muka fito za ka samu koma me a kai yasa zo. Wannan ƙofar ana shiga ciki ne?
A'a, ta baya aka shiga.
Eh?
A'a, ta baya.
Mai da wayar exactly inda kika ɗauko ta. Daidai inda kika ɗauke ta ki mai da ita. An ba mu ciki.
Kin tabbata kin aje ta inda take?
Yarka. Ina da duba sakara.
Wayar. Ke, ɗauko wayar. Ɗauko mana ita.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Azzalimi matu. Ban taɓa tunanin za ka yi min irin wannan abin da ka yi min ba, Adam. To Allah ya fi ka. Allah ya tona maka asiri.
To me na yi ko kuma me aka ce na yi?
Adam kenan. A cikin samarin da suka nema Fatima, kai ne matsiyacin ciki. Auren kowa ta aure ka. Ka rasa sakamakon da zaka mata sai dai ta ɓace domin ka mallaki dukiyarta.
Mallakar dukiya kuma? Me ya kawo wannan magana ni? Dan Allah kuma magana ce da zan fahimta. Me yake faruwa ne? Kun sa ni cikin rudani fa.
Baka shiga cikin rudani ba. Ina mai tabbatar maka da zaka shiga cikin rudani a rayuwanka ka dawwama a cikin har abada, Adam.
Wai dan Allah ya labe, me yake faruwa ne?
Wai shi wannan ɗin wane ne?
Mijinta ne.
You are under arrest. You are under arrest. Kwarai kuwa.
Me na yi?
Wannan zargin ka da batar matarka. A tafi da shi.
Batan matata kuma? Matar ta bata ta yi?
Ka isa da lauyanka, sannan duk abin da zaka faɗa zaka iya faɗa, amma zai iya zama hujja a lokacin da ka je kotu. Yanzu ba mu buƙatar bayaninka, saboda kamar muna ka tafi da shi. Mu je. Malam Bala, duk abin da zan tambaye ka, na so ka gaya min gaskiya. Gaskiyar al'amarin da ka sani za ka gaya min. Kar ka gaya min abin da ba haka ba. Kada kuma wai dan mai gidanka shi ike da laifi ka ce za ka yi ƙoƙari ka rafa masa asiri. Kai bare ne ba dan gidan ba ne. Idan ta ƙare a kanka, to fa in muka gano gaskiyar al'amarin cewa ka san wani abu ka ƙi ka faɗa, to in na sa aka rufe ka, gaskiya za ka yaba wa aya zaki. Ina so ka gaya min gaskiya da gaskiya, kar ka ɓoye.
Ni dai wallahi ka ga dai gadi na kai gidan nan, kuma kowa shiga gidan nan kan ido na shi ka shiga, ko zai fita kan ido na shi ka fita. Wallahi abin da ya faru cikin ɗakin ni ban sani ba wallahi sabe ni.
Malam Bala, tun da kake cikin gidan babu inda ka ce a wani rana gaba ki ɗaya?
Wani ya?
Tsaye kai.
A ba inda na ce wallahi sabe, ba inda na ce.
Ba inda ka je?
To nan nake ciki har su kola ne yi duk abin da za mu yi nan inda na tafi wallahi.
Amma ai ita ƙawar matar gidan ta zo gidan. An yi ko ba yawa?
Ta taho lalle.
Ta shiga gidan ko ba ta shiga gidan ba?
Ta shiga ciki.
Kai ka buɗe mata ƙofar?
A'a, ko da ta isko ni nan bakin garka ta ce mani, ni ce mata ita mai gidan ba ta nan. Sai ta ce mani to za ta shiga ta jira ta. To dama gidan ta saba zuwa tare na gane su, kaga ina hana ta, ta kewaya ta sai ta shiga. Kuma can da baya ta komo ta ce min bata gane ta ba.
Ya aka yi kasan ba ta gidan bayan kai ne mai gadin gidan, kai kake kula da ƙofar gidan? Akwai wata ƙofa ne bacin wannan ƙofar ƙwaya ɗaya da ake fita?
A'a, wannan gambo na bakin garka dai shine za a shiga kuma shine za a fita. Kuma lokacin da nisan ba ta gidan, mai gidan ya taho yana tambaya na tana ina. In ce mashi tana ciki, ya ce ya diba ko ina bai gane ta ba. To da ƙawarta ta taho ita Amina, Ita ma da ta taho ta shiga ta hito ta ce kaga shi da tabbacin na yadda ba ta cikin gidan.
Malam Bala, ka tsaya kai dogon nazari da tunani. Babu wanda ya aike ka kuma a gidan tsakanin matar gidan ko mijin gidan a wannan ranar? Ba za ka iya tuna wani abu ba?
Eh, na tuna shi Adamu ya aiki. Ya ce in kai in sayo mai recharge, in kai in sayo mai recharge card. Ni sai ni sheƙa na sayo mishi nan bayan shi yanzu.
Ok, shi i baka kuɗi ka je ka so recharge card.
Eh, ya ce in sayo mai recharge.
Da ka dawo kawo recharge card ɗin, shi ka kaiwa ko matarsa ka kaiwa?
A'a, nan ne isko shi bakin mota ta yi tsaye, ina ba kashe shi in buɗe mai gambu shi ta yi ja mota ta yi ta ta.
Bayan ka bashi recharge card ɗin, fita yi daga gidan ma gaba ɗaya.
Awo. Eh, cikin mota dama na tsaye na isko shi jikin mota ta yi tsaye.
Wannan shine gaskiyar al'amari? Kana na? Wannan shine gaskiyar al'amari. Ka faɗa wa hukuma gaskiyar al'amarin da ka sani. Za ka iya kai mu wajen da kuka tsaya kai da shi ka bashi wannan recharge card ɗin?
Inda mota ta yi take?
Eh, inda mota take.
Eh, nan cikin tsakar gida ne motar take, ina iya kai ku.
To za mu je tare da kai yanzu. Ka ji ko?
To nan kai daɗe, ni dai don Allah a fidda da
Shikenan, mu gaskiya ka muke buƙata. Idan ka faɗi gaskiya shikenan, idan ka samu matsala a wannan abin baka faɗi gaskiya ba, sai mun ka wahala, wahalar da wallahi ba.
Wallahi tabbe da tsayi abin da na sani iya su annan wallahi.
Barka da haka. Kana lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla. Sunana Inspector Kabir. Ni jami'in tsaro ne na ƙasa.
Da fatan ji lafiya.
Wani ɗan tambaya muke so mu maka, kuma muke so da Allah ka ɗan ba mu ansa daidai gwargwadon sanayyar abin da ka sani akai. Nan bayan layin ku, number 1 Ɗanbata Street.
Na.
Akwai wani mai gadi.
Na san shi. Mai gadi ɗin gidan Alhaji Adam.
Ok, eh.
Tabbas na san shi.
Shine. Jiya ya zo wajenka ya sai katin waya?
Tabbas ya zo guna jiya bayan la'asar ya ce katin 1000.
Lokacin da ya zo sai katin a hannunka a nan wajen, ya zauna ne kun ɗan yi hira, kun ɗan ɓata lokaci, ko kuma a'a yana zuwa kawai katin ka ɗauka ka bar shi kama gabansa?
Ba mu hira ba, amma sai dai da yake katin manyan katin bana barin su a nan ne.
Eh.
Saboda gudun abokan na suka zo kowa zai shiga ɗauko mun ya yi abin da ya ga dama ba. Sai nake barin manyan katunan a cikin gida.
No.
Yanzu sai ce da Allah ɗan jira ne mun tuna kaɗan, sai na shiga gidan na ɗauka da sai na kawo masa. Ina kawo masa sai juya ya tafi abinsa.
To a tunaninka gidan ya wuce ko kana tunanin cewa a'a ya tsaya a wani wajen, ko kuma akwai wata majalisa da kake tunanin yake zama?
Eh to, gaskiya ban kula da inda yake ba. Ni dai ina bashi kati da na shige shago shi mai juya tafi abinsa, amma ban kula ina ne daga nan bayan nan.
Okay. Ya sunanka?
Sunana Isa.
Isa. Kai kake kula da wannan shagon?
Ni nake kula da shi.
To shikenan. To madalla. To dala akwai binciken da muke ne, idan har ta kama mu neme ka, za mu iya neman ka kai ma.
Ba da matsala ne ko?
Eh, ba matsala. Ba matsala, amma matsalar dai akwai ta kalilanci ba mai yawa ba.
To Allah.
To amma an ta taso tana buƙatar mu kira ka, za mu zo mu kira ka. Yanzu dai mu tabbatar da gaskiyar al'amarin cewa ya zo ya sai wannan katin ne ko bai saya ba.
Tabbas ya zo.
Yawwa.
Ya kuma sai kati.
To shikenan. To mun gode.
Na gode.
Sai an jima, madalla. Yawa.
To, sannun ku.
Yawwa. Barka kai.
Yawa, sannun.
Kana lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Madalla. Kai kake kula da wannan masana'antar?
Eh, ni ne.
Sunana Inspector Kabiru. Ni jami'in tsaro ne na ƙasa. Sa'ilin nan muna bincike ne akan ainihin mai kamfanin da kuma al'amuran kamfanin. Ko za ka iya tana sharban hajiya da wannan ma'aikatar, wato ita mai ma'aikatar ya sharbanta da zuwa ma'aikatar?
Hajiya?
Eh.
Ka ce oga kwata-kwata kenan.
Eh.
Ai ta kwana biyu bata zo ba.
Tun daga rashin zuwan hajiya da karen da bata zo ba zuwa yau, za ka iya tuna mutum nawa ne suka shiga wannan ma'aikatar suka fita a matsayinka na wanda kake kula da wannan ma'aikata?
A eh, sai da yallaɓai kawai. Yallaɓai ne kawai, amma ba wanda ya zo sai yallaɓai kawai. Eh, mai gidanta ba? Eh, Alhaji Adam.
Za ka iya tuna lokacin da ya zo?
To, lokacin dai kafa ta fara ɗaukewa, gari ya fara duhu. Yana shigowa da mota shi da sai ya tafi ya shiga ciki, kuma na ɗan saba nan bishi gurin motar dan in a ɗauko wani abu sai ɗan kai masa ofis.
Da ya zo ya shiga ofis ɗin sai ya tafi kai tsaye ko kuma ofis ɗin ita Hajji Riji?
A ofis ɗin Hajiya ya je. Da ya shiga sai ya fito da wani jaka mai nauyi. Eh, akwai kaya a ciki. To sakamakon ka san kaya mai nauyi ba za ka iya ɗauka kai kaɗai ba. Sai ya nemi ɗan taimaka mar mu sa a mota. Muka ɗauka sai muka samar a mota ya fito ya tafi.
To bayan ya fito za ka iya la'akari da ina ya tafi bi hanyar da ya biyo ta nan ya koma, ko kuma a'a ya canza wata hanya da kaga ya taho, ko kawai kai da ka zo ka buɗe mai ƙofa ya shiga ne baka san ta inda ya bullo ba?
To ta inda da ya bullo ta nan ya koma.
To.
Eh, ta inda ya bullo ta nan ya koma.
Yaya sunanka?
Sunana Malam Amadu. To.
Eh, karka damu. Eh, ka ji ko? Babu wani matsala in Allah ya yarda. Salamu alaikum. Barka da warka.
Barka dai.
Ya aiki?
Ya aiki.
Alhamdulillah. Da Allah ko a nan wajen da kuke sai da mota akwai wani mai suna Sadiku?
Okay, yalla bai Sadiku? Eh. Yalla bai ai ni ne Sadiqun ai.
Kai ne Sadiku? Alhamdulillah, barka da warka. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Sunana Inspector Kabir.
Yalla bai lafiya kuwa?
Eto, mun zo ne bisa wani bincike da muke so mu yi a wajen sai da wannan motocin naka. Akwai mota da Adam ya kawo maka ka siya. An yi haka?
Mota mai. Eh, na tuna su Adam. Gaskiya ne.
Ka sai motar?
To ai dama wannan motar ma anan ya ce ta. A hannuna kuma ya ce ta. Amma ban san me ya faru ba daga bisanin baya. Kawai sai na ga ya dawo da motar ya ce so yake sai da ita. To ka san sha'anin mutum da kayansa. Ba dama ka tsaurara bincike a kai. To muka duba dai motar yadda za mu iya siyanta, kawai muka ga cewa ya dace mu siya tunda a nan ya siya. Muka siya muka ba shi kuɗin sa.
Yanzu motar tana nan wajen ko an wuce ta?
Ga ta can yanzu nake cewa a zo a wanke ta ma, domin akwai baƙin da suka ce min in an jima za su shigo su duba motar.
Zan iya ganin motar?
Eh, ba wani matsala, za ka iya ganin.
To nuna musu da Allah wace ce.
To yalla bai ga motar nan.
Ita ce wannan?
Eh, ita ce wannan.
Sadiku.
Yalla bai.
Abinda muke nema a cikin wannan mota mun same shi. Wannan ya tabbatar mana da cewa an yi amfani da wannan motar don ɗaukar gawa a je a binne ta a waje bayan an kashe mutumin ko kuma mutum yadda ake zargi an kashe a cikin wannan mota. Ya tabbata. Saboda haka wannan mota ba za a sayar da ita ba kuma ba za a kai ta ko ina ba, za mu tafi da ita, za mu tafi da kai zuwa station ɗinmu daga baya duk abin da ya kamata a yi mai daga baya.
Yalla bai, ni ba abin da na sani.
Eh, ai ba za To tunda mota ya kawo maka ba laifi bane.
Mota kawai ya kama ni. Kuma sai an tafi da
Za mu tafi da kai, za mu tafi da mota, wannan shine hujja.
To ai ba wai ni kadai nake sai da mota ba, akwai ƙanin babana ga can.
Ni ban aikata laifi ba saboda ban kashe matata ba. Ba zan taɓa iya kashe wani mutum ba ma ballantana a ce matar da na aura.
Adam, muna da hujjoji masu tarin yawa wanda muka gabatar da su ga alƙali za a ɗau hukunci mai ƙarfi a kanka. Gara ka faɗi gaskiya, wannan tsakaninmu da kai ne.
Baka da wannan hujjar saboda babu wani abu makamancin abin da kake faɗa da ya faru.
Sai sa ka ce haka?
Kawai sai dai idan wannan yake so ya min sharri.
Oh, kana tunanin wani zai maka sharri?
Ni ban sani ba, Ni dai kawai abin da na sani, ban kashe matata ba. Saboda ina son ta, tana so.
Tana son ka ne. Amma ya za a yi mutumin da yake son ta, inda kana son ta za ka ɗauke ta ka kashe ta, har ka ɗauke ta ka je ka kai ta wani wajen a ringa neman ta a rasa? Ai ba zai yiwu ba.
Kai ɗan sanda ne. Bai kamata ka riƙa ɗaukar laifi kai tsaye kana ɗora min ba, ya kamata ka yi bincike kafin ka faɗi komai da zai fito da bakinka.
Muna da hujjoji masu tarin yawa wanda suka tabbatar mana da cewa kai kai wannan kisan kan. Adamu, za ka iya shaida wannan wayar?
Da ita matata ce.
To wannan wayar, abin da yake ciki, duk abin da ka tashi aiwatarwa ga matarka ne ta yi rikodin. Binciken da muka yi, jinin da muka gani a ɗakin matarka ya yi daidai da jinin da muka gani a inda ka ɗauke motarka. Bacin nan, jinin ya ƙara yin daidai da wanda muka gani a lokacin da muka yi bincike a inda ka sai da motarka, da muka je kafin a wanke ta muka ɗaga boot ɗin, muka tadda wannan jinin da aka ƙauna, sai aka duk ɗaya ne. Saboda haka wannan shi tabbatar mana da cewa ka ɗauke ta ne ka kashe ta, ka saka ta a bayan motarka, ka je ka binne ta a wani wajen da ba wanda ya sani. Ina take? Ka faɗi gaskiya, a ɗauko ta a yi mata sutura. Kar ka wahal da shari'a, gara ka amsa laifinka cikin kwanciyar hankali, mu rubuta mu tura ka kotu. Idan kana da lauya ka sanar da shi, ko mu baka dama ka kira shi, alabashi ya tsaya maka. Idan ka winning case, fine. Idan baka winning case ba, dama muna zargin ka ne. Wannan shine magana kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi tallahi dana, wallahi ba zai kisan kai ba. Wannan sharri ne kawai aka ɗaura mishi. Wallahi ba zai kisan kai ba.
Shi ma haka ya ce min, don ana bugo min waya na je na gan shi, ya ce min wallahi bai kashe ta ba, kuma ya ce a taimaka a ɗaukar masa lauya saboda wannan abin ya ɗaure mai kai matuƙa.
Ban taɓa jin masifa ba irin na wannan lokaci. Wallahi ban taɓa ji ba. Su waye suke so su ga bayan ɗana ne?
Hajiya, koma waye Allah ya fi shi, kuma Allah ya yarda sai ya fita a cikin wannan halin.
Kai, ho ho ho. Yanzu ne abin yi, Suleiman?
Ya ce in kira Abubakar.
To wanda yake Ingila, ta ya za a yi a ce wai shi zai zo nan ya taimaka wanda yake nan? Kai dai kawai idan akwai yanda za a yi ka samo wani lauyan, don Allah duk yanda za ka yi ka samo shi. In ya so duk wani abin da kuka yi sai ka zo ka gaya mu. Ni kuma yanzu nan kana fita zan kira mahaifinsa in sanar da shi, domin mu san yadda duk za mu yi mu haɗa kuɗin da za mu biya wannan lauya. Suleiman, dan Allah ka taimaka.
Hajiya, idan muka kira Abubakar shine zai haɗa mu da lauyan da ya fi cancanta. Wannan shine dalilin ma da yasa ya ce a kira shi.
To ni dai yanzu na bar komai a hannunka. Ka je ka yi iyakacin ƙoƙarinka. Ka dawo ka gaya mini, don Allah don Annabi.
Hello. Na'am, Abdullah. Ha, ina gajiya. Lafiya lau. Yawa, sannu mu Abdullahi. What? Adam ɗin? Ake zargin ya kashe matarsa? Kamar yaya ya kashe matarsa? Yanzu an kama shi kenan? To ka gane, zan yi duk ƙoƙarin da zan to Najeriya. Zan zo in tsaya domin mu ga yadda kes ɗin yake tafiya insha Allah. Ka gaya wa ita mama, ka gaya ita mama yawa cewar zan to insha Allah.
SP Kabir, sunana Barista Hassan. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Barista, ya fama da jama'a?
To, ana nan ana yi.
Insha Allah. Da fatan dai ba wani matsala.
A lafiya lau, alhamdulillah. Sai dai na zo ne akan kes ɗin wannan Adam.
Okay.
So, yana buƙatar ku ɗan bani dama, ina so zan ɗan gan shi.
Okay. To, a matsayinka na wanda ka zo mu ganin client ɗinmu, ba za mu iya cewa a'a ba za ka gan shi ba. Za mu baka dama ka gan shi. Amma don Allah an taƙaita.
Ba damuwa.
Ban sani ba, nan wajen inconducive zai iya muku?
Kar ka samu damuwa, ba na abin Allah ya yarda.
To, zan ɗan ba ku 2 minutes a nan wajen sai ku ɗan tattauna abin da za ku tattauna.
To shi kenan.
Sergeant! Yes, sir. Je ka taho da Adam daga cell.
Ya aikin? Ana nan ana ta fama.
Ya naku?
Ya za a yi, sai addu'a.
Masha Allah.
Haka da ake ta fama dai. Allah dai ba mu shi lafiya. Ba mu shi lafiya. Na gode, Inspector.
No problem.
Na gode. Sannu fa. Sannu. A sunana Barista Hassan. Ni ne abokin Barista Abubakar.
Okay.
Kuma shi ya umarce ni da zo same ka. Abinda yake da buƙata da kai, kada ka ƙara amsa wata tambaya da jami'an 'yan sandan nan za su yi ma kowace iri ce. A bari har sai an je kotu. Don haka yanzu zan yi ƙoƙarin a san yadda za a yi filing ɗin case ɗinka a tura shi kotu. In ya so sai a je kotun gaba ki ɗaya. So wannan abin da shi ne musabbabin abin da ya umarce ni zo in gaya maka.
To shi kenan, ba matsala.
Ok. Zan so da Allah ka gaya mun gaskiyar abin da ya faru, amma kada ka yadda kai mun ƙarya.
Nelly,
Yes.
I have serious problem.
Okay.
My friend is a suspect of killing his wife in Nigeria. He's my very close friend, and I must go and see what is going on about him.
Come on, man. We have a big issue here to settle, and you're talking about going to Nigeria again.
They know I'm capable for handling the situation. That is why I must leave this country tomorrow morning. What I want you to do, handle all the issues, and I will be back soon, Nelly.
Well, that's fine. You're a qualified lawyer now, you know, so you can take your decision and, you know, and I know you can handle the case.
Sannunku, kun zo ganni? Sannu, sannu.
Mama J.
Ga ni nan, how are you? Well done.
Welcome, ma.
So,
A Hajiya, na zo ne in miki bayani akan wani abu da nake tafa da ni. Zan tafi Najeriya ne.
A Najeriya?
Wata matsala ce ta samu wani abokina da yake a Najeriya. An kira ni an gaya min cewa ana zargin ya kashe matarsa. To amma shi abin da yake magana cewa ba shi ya kashe ta ba. To amma abin na fahimci cewa ba zai yiwu a waya ba. Dole sai na je har Najeriya da kaina na ji case ɗin, na ga yadda yake. To ina dai sa ran ba zan daɗe ba, insha Allah zan dawo domin mu zo mu ci gaba da abubuwan da suke gabanmu.
Ya kamata ka je ka taimake shi. Ka san maganan kashe ba maganan wasa ba. Allah zai kai ka lafiya, ka dawo lafiya kuma. Ku biyu ne za ku je?
A'a.
Okay.
Nelly yana nan. You take over all the activities in the office.
To ba problem, Allah zai kai ka lafiya. Ka dawo lafiya kuma. To na Nelly, Nelly. To.
Barista, ya London?
London alhamdulillah, Barista Hassan.
Ka baro cikin sanyi ka da cikin zafi.
To ya za a yi, ai ko ina weather ce take canzawa. Nan ɗin ma wani lokaci sai ga sanyin ake a Najeriya.
Sai haƙuri. A barista, game da maganar case ɗin nan. Gaskiya case ɗin nan yana da wahalar sha'ani, kasancewar akwai sarƙaƙiya mai yawa a ciki. Duk da yake da na riga na san cewar zai iya zama mana da sauƙi a matsayin mu na lauyoyi. Kasancewar fa har yanzu ba a samu gawan matan nan ba, ba kuma a samu inda aka kashe ta ba.
Rashin samun gawa wani abu ne daban. Mu mafi ala a tare da mu yanzu mu gano mu fito da gaskiya a fili. Bawan Allah nan da ake zargin sa, shin sharri aka yi masa ko kuma abu ne? Sannan ina so in samu IPO ɗin da yake bincike wannan kesan. Ko ka san waye abubuwan suke a hannunsa baki ɗaya?
Shine Inspector Kabir.
To a zahirin gaskiya zan so in samu wannan Inspector Kabir ɗin, kasancewar shi yake binciken kes ɗin, domin tattauna da shi. Abin da zan so daga gare ka, Allah ya sa kana da nambarsa.
Ina da nambarsa mana, barista.
Yawwa. Dan akwai abubuwan da yake so in samu daga wajensa kafin mu kai ga shiga kotu.
Marush! Na gaji gani.
Kai, Marush, kwana da yawa.
Wallahi.
Ka buya.
Kai tafiya?
Ai ba na ƙasar da.
To, kana ina?
Ina Ingila.
To,
Ina London, ina.
Yaushe ka dawo?
Na zo jiya.
To, alhamdulillah.
Na zo wani abu ne ya shigo da ni. Na san ina London ina aiki a can. To na kwan biyu ba na ƙasar, jiya na shigo da na ɗan wani abu. Kwana biyu ban ganka.
Wallahi ina nan.
Yanzu ma na shigo ne meeting ne, to ka san ni dama nan gidana ne.
Gaskiya ne.
Sai na buƙaci mu zauna a nan domin mu tattauna.
To, alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Sunana Inspector Kabir.
To, alhamdulillah, ni ne Maruf.
Madalla.
Na gode sosai. You are welcome. Please enjoy yourself.
Thank you very much.
Mun gode, Maruf.
Ban san dalilin da yasa kace kana buƙatar mu zauna a nan wajen ba, wanda idan kana buƙatar kai magana da ni kamata ya ce ka zo ofis ɗina a matsayina na jami'in tsaro.
Na farko dai, Inspector, sunana kamar yadda na maka bayani a waya, Barista Abubakar. Asali na ɗan ƙasar Najeriya ne, amma ina zaune a birnin London ta ƙasar Ingila. Ina gudanar da harkokina na aikin lauya a can. Kamar yadda ka sani, akwai case da kake handling, kake IPO na case ɗin akan wani bawan Allah da ake kira Adam, wanda ake zargi wai da kisan matarsa. A dalilin abin da ya sa na buƙaci mu zauna da kai, kasancewa ta ta lauya, Wanda na yi tattaki tun daga birnin London na zo Najeriya domin shiga al'amarin wannan bawan Allah don ganin na fito da gaskiya daga cikin ƙarya. Sai na ga kana da muhimmanci a matsayinka na bai binciken wannan kes, kai kake da ruwa da tsaki akan masaniyar yadda wannan kes yake.
Ina so ka sani Adam ya aikata murder case ne, wanda a iya binciken da muka yi daidai gwargwado a yanzu a haka yana alakanta Adam da shi ne ya yi wannan kisan kan, saboda har yanzu shi ne number one suspect, babu wani bacin shi. Sai nan barista, ka san halin rayuwa ta ɗan adam, duk yanayin dangantakar alaƙar da ke tsakaninka da shi a matsayinsa na abokinka, ba mamaki da exposure da experience da kake da shi, shi ba shi da shi. Ba mamaki shi kuma ya yi amfani da wannan damar ne ya aure ta saboda ya ga 'yar wani ce kuma an mutu an ban mata dukiya don ya samu ya biya wa kansa buƙata. An nemi yarinyar an rasa, mun fara tracing akan case ɗin, mun hango cewa yana da ruwa dumu-dumu da tsaki a cikin case ɗin.
A inspector, na yi matuƙar mamaki a matsayinka na inspector wanda ya kamata a ce kana da ƙwarewa a aikinka. Na yi mamakin yadda kake nema ka alaƙanta laifi kai tsaye ga mutumin da har yanzu a matsayin wanda ake zargi yake. Kada ka manta, ko kotu ba a shiga ba, amma kalamanka suna nuna cewa Adam shi ne ma ya kashe matarsa. Shin dama kana da hurumi ka alaƙanta laifi ga mutumin da a yanzu haka bincike kake a kansa ne?
Eh, amma kuma ai binciken namu ya nuna mana alamun cewa shi ne ya gudanar da wannan laifi, kuma shi ne mutum na farko wanda ake zargi. So duk ma wani wanda zai biyo baya na biyu ne, amma shi shi ne number one crime suspect.
Ban fa zo nan don na yi musu da kai ba.
Haka ma ni ma ban zo nan wajen don na yi jayayya da kai ba.
Ina so ka gane ban zo neman alfarmaka ba.
Ni ma kuma ban zo nan wajen don neman alfarmaka ba. Na zo nan ne don kawai na fahimci ka cancanci in zo maka mu zauna da kai, amma ba ka da wata alfarma da zaka muku.
Abin da na zo yi a nan kawai shi ne, na zo ne a matsayina na lauya da zan fara shiga kotu don kare kes. Kai da kake bincike, na zo ne kawai in samu wani abu ka ko ka gaya min irin binciken da kai da yanayin ma yadda kes ɗin yake. Wannan shine kawai dalilin da na buƙaci mu zauna da kai.
Kana buƙatar kenan in buɗe maka sirrin gwamnati, kuma haka ba zai yiwu ba. A matsayin mu na jami'an tsaro wanda muke bincike akan inda ya dace, za mu iya binciken mu. Idan mun gama za mu compiling din report, za mu tura, za a shigar, za a tura kotu. Saboda kai kuma sai ka je kotu a matsayinka na barista wanda kake da haƙƙi ka kare yancinsa, sai ka je ka iya bakin ƙoƙarin ka ka kare yancinsa. Wannan shine magana.
Ba na buƙatar in san sirrin gwamnati ko kaɗan, don baya cikin tsarin aiki.
An nemi matarsa an rasa, mun je gidansa mun kama shi. Wannan shine fakat. Za mu yi compiling ɗin duk report da ya kamata mu yi, za mu haɗa, za mu kai shi zuwa kotu. Saboda ka duk abin da kake ganin ya kamata ka yi a kotu, to a nan za ka yi. Wannan shine magana.
Zan yi iya ƙoƙari na da ƙwarewar da Allah ya bani don ganin na tabbatar da cewa Adam a sanayyar da na masa ba zai aikata abin da kuke zargin sa da shi ba.
Haka ke gani.
Allah ba ni rabota.
Banda lokaci.
Ah, Barista Abubakar, ka ɗan yi haƙuri, kada ka ce na shiga kamar hurumin da bai shafe ni ba. Ina yawan nazari da tunani akan al'amuranka da Adam, ta yadda haka iya baro ƙasar Ingila ka na Najeriya kawai saboda Adam. Wannan abin yana ɗaure min kai sosai ma kuwa.
Ɗan halacci ne baya manta halacci. A duk lokacin da aka maka halacci, to kasancewa ka ɗan halak shine za ka tuna wannan halacci kuma ka rama shi. Adam ya cancanci in masa abin da ya fi haka ma. Ba daga Ingila ba ko daga birnin London ko daga China ne, Adam ya cancanci in zo domin in taimaka masa a halin da yake ciki. Bari in baka labari, lokacin da na tafi karatuna na law a London, na haɗu da wani aboki wanda yake zaune a can ana kiransa Nelly. Mun yi alaƙa da shi sosai.
Mun shaƙu, mun zama tamkar 'yan uwa. Duk da shi ɗan kudancin Najeriya ne, ni ɗan arewa. Nelly abokina ne, ba ma rabuwa, domin mun zama sirrikanmu ma duk muna tare a koyaushe. Duk abin da ya shafe ni ya shafe shi, duk abin da ya shafe shi ya shafe ni. Come in. Whoa, Nelly, Nelly.
Yes, my boy.
Nelly, Nelly.
Yes, how you doing?
Oh, have a seat. Wonderful. I'm very surprised to see you here.
Yes, because I've not seen you. What? What? I'm getting worried. Where have you been? What's up? Why are you not coming out?
I have to rest. I'm tired, Nelly.
Relax. Well, relax. What? Doing what?
You know this stress is too much for my head.
I know, I know.
The studies is very hard, it's very difficult.
But if you're indoor by yourself, you're going to be overworking yourself. You'll be thinking too much. And it's not going to be good. It's not nice.
The studying of law or the law, whether in Nigeria or in London, is all law. In the same.
But so how you preparing for the exams?
You have to be very serious now. You know, in our class we have talented guys and talented babes.
No, they cannot defeat me. You know, in England here, they cannot. I'm the man. I'm the man. This is London, you know. We run London, you know.
Do you have any gist today?
That's why I came in here, so that we go and at least relax. Let's go clear our head off. Let's go and relax our head a bit.
Let me tell you, today, I'm not going anywhere. I want to relax. I want to rest. I want to enjoy myself in my house.
Come on now. Why? Why?
In this cold for London, I can't.
Come on, let's go. Come on, let's go. Let's go. Yes, yes, I know.
You have to wait. You stop chatting. Chatting with
No, I'm stop chatting, but it's just only one, one, you know.
Don't come in your exam paper to write chatting.
No.
You have to turn your face to other side to forget about this chatting.
Yeah. What about you? You.
Me, I'm not chatting too much.
You.
It's once a day, not like you. I don't want to waste time, and also, you know, you don't want to take your break in time.
I don't mind. Come on, man. You're my brother, man. My friend.
Whoa, whoa, boy.
How many years is that now? Long time, you know. So
There is cold today. Too much of cold.
I know. That's why you need to marry that woman.
Nelly, Nelly, what kind of marriage are you going to do here?
Oh, that's English marriage.
No.
You get married to a white lady, get your documents, everything done. They live a good life here.
Whoa,
like me, can you see?
Nelly, I am not interested to marry British woman here in London at all.
Oh, what's up with this Nigeria thing? Ah, you've done your education, you got your qualifications, everything. You passed everything, passed your exam, your law education, you passed it. So, come on, man. Sorry, pardon me. How was it? Congratulations, you know, you passed your exams and everything. Wow, wow, wow.
So I'm just looking at you. You didn't congratulate me since yesterday.
I'm sorry, I'm sorry. Come on, man. You're my brother for life.
Can I beg a favor of you guys, though?
Favor of what?
Okay, a favor like I'm trying to round up £1.50. I'm begging it as a brother.
Begging, no.
So you should be helping me out, man. Look how better you are. Look how fucked up I is. I is African brother like you. That's what I like these African brothers, you know what I'm saying? If you have nobody else, well, okay, I'm Nigerian. I have my Nigerian brothers. Yeah. Or like this fuck you same thing in the mode. You see what they do? Same shop, same man.
No, No problem.
wicked, man. I African like you, man. You come and beg you, brother. You know what I'm saying?
See.
Yeah? It's not about that. Yeah? It's not like you ain't got it. You have it, isn't it?
Oh, shit.
Wow.
Big man. Big man.
Okay, you can put me in my place now.
No, I don't want to.
Your turn.
I'm respecting you. I'm respecting you as a brother.
You see, I didn't respect you. See, I didn't respect you.
Okay, sorry.
See, I never respected you.
It's my birthday. I'm trying to do something And you just distracted And you distracted it, and it's not nice.
But I didn't even know that. Thank you for saying that. See how man clever. Sorry. Sorry,
You could have at least wait, let just Then
Okay, let us finish so that we Bayan wannan alaƙar da ne da Nelly, akwai lokacin da Nelly ya tafi hutu, ya to Najeriya, Domin ya hutu mai tsawo. A wannan lokacin ina hira da Adam, nake ce masa yanzu ina zaman kaɗaici, abokina ya taho Najeriya. Adam ya yi ƙoƙari ya ce zai taho har London domin ya kawo min ziyara, ya sada zumunci, ya kuma ɗebe min kewar zaman da nake ba tare da wani aboki da muke mu'amala tare da shi ba. Adam ya hawo jirgi tun daga nan Najeriya ya tafi har London kawai domin ya kai min ziyara. Wanda a san da ya shigo birnin ma sai da ya sha wuya mai yawa, sakamakon adres ɗin da na bashi ya faɗi, kuma wayarsa cajin ya ƙare. Ya ta yawo na ya zai gano inda nake.
Ce mun ɗan shaye-shaye ne, ba abin da na ajiye, ina da komi, ba abin da na haɗa.
Ka yi abin da kake so, ka kyauta ma kanka, ka kyauta ma iyalanka, mu ma kuma da muke tare da kai ka kyautata mana.
Ka gani, ya kamata ka musu bayanin abin da ke faruwa inda ka san komai.
Wallahi ina cikin tashin hankali. Komai baya min daɗi. Ba na gane zaki, ba na gane ɗaci a rayuwata. Saboda baƙin ciki da nake ciki.
Idan har ka san bai kyauta ba, to kada ku kalli hukuncin da na yi a matsayin rashin kyautawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cuce ni. Ka cuce rayuwata. Abdullahi, ban taɓa kallon ka a matsayin mutunci ba sai yau.
Kaddara fa ko kuma sanadi ba.
Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da kansa. Kaddara ko sanadi. Ya mayar da kansa mashayi, ya rusa farin cikin iyalansa. Shin wannan kaddara ce ko sanadi?
A rayuwa, idan baka ji maganar iyayenka ba, ba za ka ga da kyau ba. Subhanallahi.
Wannan da an buge kuma wani abu ne, kar ka kamanta nan baban ke yawo a nan yana sha, yana wani bantal, eh aka yi ne.
Da Allah saurara.
An maimaita.
Kaddara ko sanadi. Duka wanga shiri kuna kallon sa ne daga kamfanin Prince Studio, su suke gabatar muku da wannan shiri mai ƙayi, Kaddara ko Sanadi.
Abdullahi ya wuce matsayin da za a zaunar da shi a ɗauki bulala a shauɗa mar dan ya ji zafi. Ya wuce a zaunar da shi a ce za a ja mar kunne, domin ba yaro ba ne.
Ba wani ba ne kashe yaron illa ni, saboda yana ce min ɗan giya.
Ka tabbatar da abin da ka faɗa hakan ne?
Akwai iyali a ƙarƙashin Abdallah.
Idan duk duniya a ƙarƙashin kulawar Abdullahi take, ni na kore shi a masana'antar nan.
Allah baya ɗora bawa abin da ya fi ƙarfinsa, sai dai bawa ya ɗora wa kansa.
Kaddara ko Sanadi.
Executive Producer Halima Atete, Producer Nasiru Danhajiya, and directed by the Kannywood Ambassador Ashek Isa Alolo.
Kuɗi su ne matsala. Wato na yi lalacewar da na kasa tara kuɗin da yanzu ana neman kuɗi zan iya bayarwa.
Sai yaro ƙaramin ya yi min satin 1000 naira.
To yanzu akan 1000 kike ta ɗaga Murya ga
Yanzu idan yau ni na yi satan ₦5 ba za a ce mu barawa ba?
Me yasa ka aikata haka?
Ba ku da kuɗi, Khadija tana kwance a asibiti za ta mutu, ba zan daina samun kuɗi ba.
Ka san wane ne kai? Ka san rayuka da dama suna ƙarƙashin kulawarka?
Me yasa da ilimin ki da tunanin ki zaki ta irin wannan magana?
Me yasa rayuwa take wana ne da iyalina da komai?
Duk abin da ya tsanani maganin sa Allah.